Masu kallo, saboda ƙauna da muke muku shi yasa in mun ɗan ja sai kuma mu ɗan saki don ku ɗan huta, ku ɗan walwala. Barkamu da dawowa daga hutunmu na takaitaccen lokaci, sai dai kamar kullum yanzu kuma za mu tafi filinmu na kula da su, ko in ce kula da mu. Dan filin ko da yaushe yakan yi magana kan mata da 'ya'ya, saboda mata su ne iyayen gida kuma su suke tarbiyyantar da 'ya'ya. Ku biyo mu don mu ga wannan shiri.
Salamu alaikum jama'a masu kallon mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri namu mai suna Mu Kula da Su. Shirin nan namu na Mu Kula da Su shiri ne da yake faɗakarwa, yake tsokaci akan al'amuran da suka shafi rayuwar mata, yara da kuma al'umma baki ɗaya. A yau shirin namu zai yi tsokaci ne akan illar shaye-shaye ga mata. A tare da ni Fauziya D. Suleiman akwai baƙinmu Malam Aminu Sharif Momo da Malama Zuwairiya Adamu Gire. Malamai, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkanmu.
Jama'a, assalamu alaikum.
Yawwa, to kun ji yau abin da za mu tattauna a shirin namu game da shaye-shaye na mata. Me yake kawo, me yake jawo mata suna shaye-shaye? Malam Aminu, bara mu fara ta kanka. Wani dalili ne yake sa mata suna shaye-shaye wanda aka san su da ya kamata a ce sun zama kamilai iyaye, iyayen al'umma baki ɗaya, amma kuma sai a tsince su da wata illa ta shaye-shaye?
To dalilan suna da yawa da dama wanda za a iya cewa na farko za su iya haɗuwa da yanayin yadda yarinya ta taso a gidansu, maganar iyaye, yaya zamantakewa take tsakaninta da iyaye, shin tana tare da iyayenta ne ko ba ta tare da iyayenta? Shi ma wannan yana cikin dalili na farko. Na biyu akwai da su waye take mu'amala da su, wasu wane ne ƙawayenta a makaranta, a unguwanni da kuma sauran al'amura wanda duk take ta'ammali da su na rayuwa. Na uku akwai kuma ina da ina take zuwa, ina ne guraren zuwanta, me take yi, me take gudanarwa, makaranta take, kasuwanci take, me ya faru. Sannan a'a akwai wani abubuwa da yake damunta, kamar misali wasu cututtuka da take ɗaukan wasu magunguna tana amfani da su na likita ko waɗanda ba na likita ba, su ma dalili ne.
Cututtuka, eh.
Shin akwai wani abubuwa kuma na daban da na shaye-shaye da take ta'ammali da su, alal misali kamar ko sigari ko goro ko kayan maye ko wani abu dai haka wanda shi ma zai iya sawa, duk yana ɗaya daga cikin dalilan da yake sawa.
Duk su ma suna sawa.
Akwai kuma wani lokacin yanayi na rayuwa, tana da damuwa ne, me yake janyo wani abu da yake ɓata mata rai, yake ɓata mata rai, duk shi ma wannan yana cikin dalilai da yake janyo mutum yana faɗa cikin musiba irin na shaye-shaye wanda zai iya samun kansa ya kuma ƙoƙarin rasa yadda zai fita a ciki.
Malama Zuwairiya, kin ji abin da Malam Aminu ya ce.
Na'am, na ji.
Ke mi a naki ra'ayin me yake sa mata suna shaye-shaye?
Eh, a gaskiya abin da na fahimta yanzu yake sa 'yan mata shaye-shaye, musamman 'yan mata matasa. Yawanci idan ka tambaye su za su ce maka a'a, matsalolin rayuwa ko kuma takura na iyaye.
Mm. Mm.
Mafi yawanci iyaye yanzu sukan sa ido akan 'ya'ya. 'Ya'ya yanzu kuma suna son freedom.
Mm.
Ma'ana suna son a ƙyale su su wata ya su samu 'yanci.
Ya samu 'yanci.
To irin wannan gaskiya yakan jawo 'ya'ya su fara shaye-shaye, kuma abokanan banza.
Mm.
Dama idan yara suka taso a tarbiyya ma, malaman tarbiyya sun nuna mana cewa idan yaro ya taso, misali ya mace ko ɗa namiji ya kai shekara 15 zuwa 16, to shi ya ma fi ƙaunar abokinsa ko ƙawar fiye ma da iyayensa, kuma
Fiye da iyayensa.
Tabbas.
ya fi jin maganganun abokanan nan nasa da shawarwarinsu fiye da na iyaye.
Fiye da na iyayensa.
To idan suka fara wannan harka ta shaye-shaye, tabbas abokanai suna zama jigo gurin koya musu
Gurin shaye-shaye.
Mm.
wannan shaye-shayen.
Mm.
To bayan haka kuma akwai damuwa, wani lokaci talauci. Idan talauci yawa mutum yawa, yana so ya manta da wannan matsalolin na rayuwa da duk suna shigar da kansu wannan shaye-shaye.
Mm, na rayuwa.
Dalilan da gaskiya a gaskiya suna da dama.
Suna da yawa.
Eh, suna da yawa.
To Malam Aminu, bara mu dawo gare ka. Mun ji dalilan da suke sa mata shaye-shaye.
Mm. Mm.
To amma wannan shaye-shayen da suke baya musu illa a rayuwarsu?
Shi shaye-shaye ai ko na wanne ne bai da amfani idan dai ba wanda likita ya ce ma ga ƙa'ida ba.
Eh.
Shaye-shaye ko menene in dai ya wuce ƙa'ida yana da illa ta jiki, yana da illa ta ƙwaƙwalwa a tunani, yana da illa a mu'amalarka da mutane, yana da sawa a ƙyamace ka a mai komai. Abun ko da zai janyo al'ummarka ko mutanenka su ƙyamace ka, to wannan ba ƙaramin illa ba ne da shi.
Gaskiya.
Me ike janyowa? Wata damuwa ce ko kuma wani rashi ko wata buƙata ko wani buri da mutum yake da shi, yana ganin cewa ba zai samu amsar wannan abun ba har sai ya gusar da tunaninsa ko hankalinsa.
Tunaninsa ta
Shi a tunaninsa bayan ba shi da hankalin ko bai da tunanin yake ganin shi ya samu sauƙi.
haka ne.
Kin ga ko ba ƙaramin matsala ba ce wanda za ta iya janyo mutum ya faɗa cikin wani yanayi wanda kowa zai ƙyamace shi ya tir da shi.
Gaskiya.
Duk inda aka ce kwa 'yan uwanka waɗanda kake tare da su, waɗanda suka
Sun ƙi ka, sun ƙi
Suka ƙi ka.
cancanta su nuna maka so da ƙauna da kulawa, sun yi tir da kai sun ƙi ka, kin ga ko ai rayuwa ta zama kaico.
da al'umma sun ƙi ka. Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya.
To shine mafi yawancin abubuwan da su waɗanda suke samun kansu a A cikin waɗannan yanayi na rayuwa ba sa ganewa.
Gaskiya ne. Kuma harkar shaye-shaye ɗin nan, idan mutum ya sa kanshi a ciki, gaskiya abin da suke samu gushewan tunani.
Tunani.
Tunani ba, eh.
Idan suka samu gushewan tunanin nan, su a ganin su sai su ce suna rayuwa kamar a sama suke.
Eh.
To
Ba sa gani, ba sa ji, ba sa gani.
ba sa ji.
To irin wannan dalilan shi yake sa su riƙa ƙara shaye-shaye, kuma suna yi suna zama addicted.
To suke shaye-shaye.
Za ka ga wani idan bai samu abu da yake sha ɗin nan ba, duk jikinsa ya ce har jinin
To
Yana ɓari yana rawa.
jikinsa bari yake yi.
To ita mace da ake so ta yi tarbiyya, ta yi aure, ta tarbiyyantar da 'ya'ya, to ta zo ba ta da hankali, ba ta da tunani, to ta yaya za ta tarbiyyantar da 'ya'yanta?
To kin ga illar ta zamanto yawwa, to me za ta ba yadda za ta yi tarbiyya.
Babban abin takaicin daman kenan.
Gaskiya ne.
Ana ganin su ne iyaye waɗanda hakkin kula da tarbiyyar waɗanda za
To ka gani? Da tarbiyya
Yake
su taho a
yake hannun,
kansu.
nan gaba yake hannunsu
to kuma su ne
Haka ne.
sun gurɓace.
suka jawo tarbiyya ta
Gaskiya ne.
Yau Allah cikin ikonsa gashi kuma al'amarin yau sun zarta maza.
lalace, sun gurɓace. To kaga subhanallah.
Musamman ke ya mace da kike a matsayin uwa, ke zaki kula da 'ya'ya, ta ina zaki kula da 'ya'ya ba hankali?
Yauwa.
To ka gani?
Kin zo kina ta shaye-shaye. Wasu matan ma yanzu haka abin da inda illar shaye-shaye ya zama a cikin gari, zaki tarar da mace mata da 'ya'yanta tana kwance, wannan kashi wata kan ma da aka yi kes ma har konewa dan yayi.
Subhanallahi, subhanallahi. Inna lillahi wa inna, tana can ta bugu ita.
Eh, ya je ketta ashana ta bugu, tana shan Benylin ɗin nan.
Akwai rahotanni ma da suka zo na cewa ƙananan yara suna koyon shaye-shaye daga gurin
Wurin
Iyaye,
iyayensu.
iyayensu, subhanallahi.
tabbas. Yanzu haka an samu wannan.
An samu wannan cases ɗin da yawa.
Haka ne, haka ne.
Subhanallahi.
Kin ga kuwa al'amari ya lalace.
To kun ga al'amari ya lalace.
Ƙwarai kuwa.
Yauwa.
To yanzu wannan lalacewa ta al'umma shashen nan, a laifin a hannun wa yake? Al'umma ce ko iyaye ko kuma su kansu wanda suke shaye-shayen?
To, laifi na farko a hannun iyaye yake, domin su ne suke kusa da waɗannan da suke faruwa da wannan al'amari yake faruwa a kansu.
Gaskiya. Masu tarbiyya. Ƙwarai da gaske.
Matsawar baka sa ido ka duba me ɗanka ko ‘yarka take gudana, me ike da wa take mu'amala ba, to gaskiya duk abin da ya same ta kar ka zo ka zargi kowa, ka zargi kanka iyaye.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Bayan haka kuma malamai, malaman makaranta, kuna tare da 'ya'yan nan.
Yauwa.
Idan iyaye suka tura 'ya'ya makaranta, ya kamata malamai su ma su sa ido akan 'ya'ya.
Makaranta, eh.
Al'ummar unguwa, makwabta, hukuma, gwamnati duk suna da wannan. Amma farko yadda Malam Aminu ya faɗa, jigo da iyaye ne.
Iyaye ne.
Tarbiyya a hannunku yake. Ku sa ku kula da su, 'ya'yan nan Allah ya baku. Kuma yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce kowa mai kiwo ne,
Kuma Allah zai tambaye shi
Allah zai
Zai tambaya.
akan abin da
tambaye, manzon Allah sallallahu alaihi
To,
ya kiwo.
wasallam yake cewa za a tambaye ku abin da ke
Hajiya Fauziya, yarinya ce za ta shafa awanni tana bacci. Bara a
Subhanallahi.
a damu
ƙwanƙwasa ɗaki a ga me yake
A ji me take
ƙwarai ku a san me take ciki.
abin nan ba.
yi ba.
Haka ne.
Gaskiya.
Bara a duba yar jakarta ko epos a ga me yake ƙunsa ba. Duk
Gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
ƙwayoyi ne ga su nan, kuma an san ba wani rashin lafiya da ta yi ba, ba katin asibiti,
Subhanallahi.
Ba komai.
To ka gani.
ba komai.
Haka ne.
Gaskiya.
Amma jakarta fal yanda kika san kemis haka take a ciki, ba abin da babu a ciki, ko ba haka ba?
Ba abin da ba sa sha. An ce roci gashi nan sunan shi, akwai tramol,
Yawwa.
Subhanallah.
To duk ga su nan, duk wasu
akwai Benylin.
Ni sai na rasa in sun sha ɗin me suke ji.
kayan mai.
Ai ji suke wai kamar suna duniyar sama.
Eh to ba damuwa.
Ba wani tunani, ba sa ba wani damuwa. Dama damuwa mostly sai su ce maka damuwa ne yake sa su sha.
Eh. Subhanallahi.
To idan suka zai gushe musu tunani, ba wani damuwa.
Ita kuwa rayuwa in dai kana ɗan musulmi baka da tawakkali, to
Ai dole,
Dole ne gaskiya.
me za ka yi a rayuwa?
dole
Yawa shi musulmi kamata in ya shiga damuwa ya addu'a.
Babu abin da za ka samu ko kuma za ka yi ma kanka face abin da Allah ya ƙaddara maka.
Allah ya kaddara maka, tabbas.
Gaskiya haka ne.
Idan wasu kike gani tana sa sarƙa, babu yanda za ki ke in baki da hanyar sarƙa ki ce sai kin sa, ko
Gaskiya.
Gaskiya ne.
mota ko sutura mai kyau ko wani waye.
Tabbas.
Gaskiya.
Idan ba Allah ya kina da arziki ko kina wani abin da yake nake samu wanda za ki mallaki naki ko sana'o'i ko mai babu.
Baya ga haka ma ai Malam Aminu, baya ga haka ma ai Malam Aminu, ai yatsun nan ba ɗaya muke ba.
To kuma yawwa.
Duk abin da Allah ya baki ya wadace ki.
Yawwa.
Gaskiya.
Duk abin da Allah ya hore wa iyayenki ya wadace ku.
Yawwa.
Shi arziki na Allah ne.
Na Allah ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Menene abu kuma a matsayinka na ɗan adam ko a matsayinki na 'yar adam, dole ne Allah zai jarabce ki da wani abu.
Sosai, sosai.
Kuma dole ne kin zo duniyar nan ba an ce ki zo ki ji daɗi ba. Dole wani abun zai faru da kai.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Kai haƙuri, ko ba haka ba, kai overcoming ɗinsa. In Allah ya da wata rana sai ka manta.
To wace shawara kuke da ita da za ku ba iyaye da al'umma baki ɗaya akan wannan matsala ta shaye-shaye?
To shawarwarin dai gaskiya da dama. Na farko kamar yadda muka faɗa a baya, za a fara da gida. Iyaye akwai babban haƙƙi a kansu na ganin cewa sun kula da 'ya'yansu da mu'amalarsu da kuma menene suke kaiwa yake kawowa nasu. Kamar yadda Malama Zuwairiya ta bayani, akwai kuma malami. Malami yana taka muhimmiyar rawa wajen tarbiyyantar da al'amarin yarinya ko yaro. Shi ma a gani me ike yi, me kuma ya kamata ya ba da gudunmawa. Hukuma na iyakacin ƙoƙarinta na ganin cewa duk inda ake yin sai da waɗannan ƙwayoyi da waɗannan kayayyakin shaye-shaye tana magani kuma tana kamawa. Haka zalika kotuna na yi da abubuwa. To amma akwai shirye-shirye da ya kamata a yi da jan hankali da faɗakarwa na ganin cewa al'umma sun yi da mutanen unguwa, na ganin cewa da zarar an lura da wasu al'amura, wasu ɗabi'u sababbi da yarinya ta fara zuwa da su a unguwa, ko na rashin gaskiya ko na cewa wane tana cikin wani abun nan, to a sauri a ɗau mataki a kai.
Da ya kamata.
Idan ba haka ba za ta gurɓata kusan rabin unguwar, don an samu misalai irin wannan da dama inda yarinya tana shaye-shaye a layi, ba a ja mata kai ba, ba a ja hankalinta ba, sai da aka waye gari kusan rabin layin 'yan matan da suke layin ta gurɓata su gabaki ɗaya.
Subhanallahi, duk sun zama 'yan shaye-shaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jama'a ba su lura da wannan bai da suka fara ganin samari ma shigowa ma aure ma sun daina zuwa, har aka fara kwatance da layin, ana matan layin a duk 'yan shaye-shaye ne.
Inna lillahi. Subhanallahi. Kaga sakaci.
Da a ce tun farko an yi wa tufkar hanci tun farko, da ba su tsinci kansu akan irin wannan al'amari.
Da shi kenan. Gaskiya.
Saboda haka ba wai sai 'yarka ba, 'yar makocinka, ko da gida 10 ne a tsakaninku, kana da haƙƙi.
Gaskiya ne.
Banda ma al'amarin zamantakewa yanzu ya
Tabbas.
Gaskiya,
Haka ne
lalace na mutane,
gaskiya.
wallahi.
sai a ce ai ba 'yata bace, kowa ya gidansa ya sani.
Kowa gidan shi ya sani da 'ya'yansa. Haka ne.
To kana zaune a wannan ra'ayin naka, zaka zo illar ta zo ta same ka.
Har ta sami ka, gaskiya.
Gaskiya ne.
Haka zalika kuma a ci gaba da kira-kira duk inda ida ce, majalisu ne, gidan kitso ne, ko ba haka ba, gidan biki ne, maimakon a tsaye ana ta gulmace gulmace waɗanda ba su amfani mutane ba, a ringa kawo batutuwa irin waɗannan wanda za su taimaki mutane, su taimaki matanmu da za su taso gobe.
Wayar da kai. Gaskiya ne. Haka ne.
Saboda a kai ne a ce yau an wayi gari iyayen da aka taso za su tashi al'umma, a ce kuma duk suna shaye-shaye suna ta'ammali.
Gaskiya.
An samu wata yarinya da ta fi shekara 3 tana ajiye kayan maye a firinji, ba a san menene ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
An samu wata
Sakaci ne na iyaye.
Iyayen ba sani ba.
kullum ana gani irin
Sakaci.
Sakaci ne.
manya-manyan da ake gani a hoda tana kullewa a cikin roba hoda take zuba hoda iblis tana
Sakaci ne na iyaye. Inna inna
Take zuba.
shekawa, ana cewa iskokai ne da ita in
Inna lillahi wa inna Subhanallahi.
subhanallahi.
abin ya tashi.
To.
A to.
Duk irin wannan iya faruwa.
Gaskiya.
Ga masu shinkafa beran nan, ga waɗanda suke dan ajiye abin nan
Eh, ba abin da ba.
Ita ma tana sa.
su hada da dan zoɓaro da turar, ga dan masu irin wannan babbar ita waccan alkaba'ir din da ake sa, suna sa irin turaren irin na fesawa, ashe ita ce a ciki.
To. Kaji.
Subhanallahi.
Ana tafiya a mota ko a makaranta an je a dan kurɓa,
Inna lillahi.
Inna lillahi.
idanuwa su jajawur, ana ta abubuwa. Akwai abubuwa daban-daban wanda idan ba a sa ido aka yi ba, to za a wayi gari al'umma ta lalace.
Haka ne.
Haka ne gaskiya.
Allah ya shiryar da mu.
Amin amin. To Malama Zuwairiya, ke me shawarar ki ga iyaye?
Eh, shawara na farko ga iyaye din ne, tunda su ne masu tarbiyya. Ita ya mace kuma gaskiya ya kamata a kula da bukatunta. Don kula da bukatun ya mace yana da muhimmanci sosai wajen tarbiyya. Kuma idan kika tabbatar da bukatun yarki, da wuya wani ya kasance yana mata
Yawwa,
Tarbiyya daga waje.
tarbiyya daga waje a koya mata wannan shaye-shayen da take yi.
eh.
Bayan haka kuma malaman makaranta su ne na biyu a wajen tarbiyya. Su kula da 'ya'yan nan, su tabbatar da cewa sun nuna musu illar shaye-shaye.
Shaye-shaye.
Saboda ita wannan shi shaye-shayen da suke fara yin ta, rashin sanin illarsa ne.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da
Ga su nan dai mutane suna na wanda suka suna gidan mahaukata da yawa akan shaye-shayen nan. To idan aka nuna musu illarsa, in Allah da addu'a da kuma kula na iyaye, za a samu a shawo kan al'amarin. Bayan haka al'umman unguwa, idan kuka ga sabon al'amari ga yaro, misali yaro ɗanki ne saurayi ya shigo gida da magariba ya sa wannan hana sallah ɗin nan, facing cap,
Eh, facing cap.
gaske.
ko kuma ya ɗauko baƙaƙen madubi ya sa a idanunsa,
Eh, ya rufe.
Idonsa.
yana gaida ke har ƙasa kamar zai faɗi a ƙasa, sai ga su da ladabi,
Eh, yawwa, eh.
Ladabi.
Allah na tuba, in za su yi gaisuwa sai sun
Sosai, sosai, sosai.
Sai su kwanta.
kwantar da kai kamar to sun san ba su da gaskiya.
Ba gaskiya.
Eh,
Yawwa, to irin wannan ya kamata iyaye duk su kula da wani sabon al'amari ga 'ya'yansu.
ka ce cire gilas ɗin
Gaskiya ne.
Ko kuma ɗa ne, yawwa, ko kuma ɗanki ne zai shigo falo sai ya haɗa fuska ya saukar da kai, baya so ku haɗa ido,
nan. Zo nan.
Eh,
to zo nan, me ya faru, daga ina?
Me ya faru daga ina?
gaskiya ne. Yawwa.
To duk dai ki tabbatar ɗakinsa.
Yawwa.
Kuma ɗa namiji ya kamata a kullum uwa ta kasance tana bincikan wandansa.
Gaskiya.
Wandansa, ɗan ashana, ɗan guntun taba sigari, ɗan wiwi ɗin nan da suke da ɗan ƙwayoyin da suke watsawa, duk dai a nan kina bincikan al'amarinsa, share masa ɗaki.
Tun lamari bai lalace ba.
Tabbas, tabbas, tabbas.
Tabbas, tun da Allah ne ba ku su, an ce ku kula da su, ya kamata a kullum a kula da su ɗin, a kula da tarbiyyar nasu.
Kuma za a tambaya. Gaskiya ne.
Yawwa, idan Allah ya ba mu 'ya'ya na gari, matasa na gari suka taso, ai al'umma an ji daɗi.
Gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, to bayan haka kuma sai hukuma. Banda magana wai yau an kamo ɗa an ce ya yi shaye, a hukunta shi daidai da abin da ya aikata. Hukuma ta sa ido, malamai su sa ido, a yi ta wa'azi da nasiha, kuma banda doke-doke. Don kin ga ɗa yana shaye-shaye, bai kamata ki hau kanshi da duka saboda
Yawwa.
Da duka ba.
zuciya. Don
Yawwa, akwai irin wayannan
Gaskiya.
gaskiya wannan ma zai bijire miki.
sai ki ga an samu ana ta duka, ana ta abun nan ƙarshe
Yawwa, duka, yawwa, washe
Yanayin sai ƙara
kamar fusata shi.
gobe sai ga ɗan ma ya ƙara.
fusata ki.
Ko ba in dai duka za a mun, gobe ma sai in ƙara.
Ƙwarai da gaske.
To baki sani ba, shi wannan ɗa ma ba hankali ne da shi ba. Saboda na taɓa, yawwa, nasiha, nuna musu so da ƙauna.
Janyo mutum a jiki da nasiha ta nan aka fi.
Tabbas ba mu ƙi ka ba, amma wannan abin zai bata miki rayuwa ko zai bata maka a hankali kana jin su a jiki, an nuna musu ya tabbas in Allah ya yarda, Allah zai shirya mana gaba ɗaya. Allah ya shirye mu.
To masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna mu kula da su. A madadin baƙin da muka tattauna da su, Malam Aminu,
Jama'a mun gode.
Malama Zuwairiya.
Jama'a, assalamu alaikum.
To ni Fauziya D. Suleiman nake cewa mu ƙara kasancewa a wani shiri insha Allahu. Salamu alaikum.
Kun dai ga yadda tattaunawa ta kasance a filin na kula da su, inda aka yi magana kan shaye-shaye. Baba Momo dai yau ya koro ta, ya yi zafi, abin ya ɓata mishi rai. Yara, ku shiga taitayinku, ku daina ɓata wa Baba Momo rai. Yanzu bayan nan sai mu wuce filin sana'o'inmu. Da shaye-shaye gara mu je mu koyi sana'a. Ku biyo mu mu ga wannan sana'an ko za a ci riba da ita. Bismillah.
Ni sunana Hadayyatu. To ni dai 'yar Rege ce. An haife ni a Rege. Shekara ta 27. Tun ina ƙarama ta na ga kakannina, iyayena, yayuna suna wannan sana'a. To tun ban iya ba, tun ana koya min, tun ana yi min faɗa, ana zaunan na ana sai na yi, har na isa hankalin kaina in zauna da kaina na yi. Mu yi asusu, mu yi ɗungui, mu yi kasko, to tukwane ne dai ba mu iya ba. Ƙananan ginin nan dai na bayan gari to muna yin wa'yansu, wa'yansu ko ba mu iya ba. Kamar shekara 15 kenan ni dai ina yi, tun a gida na koya. Wannan sunansa ɗungui. Kaskon turare kenan wannan in za a kai amare. Suna kasaye da su suke yin fati, wanda suke rarraba ƙawayen nan nasu. To da irin suke yi, irin suke ake zuwa ake saye in an mata fanti kenan. Ni ba ni da sauri, ba na yi da yawa kwata-kwata. Ƙarƙari na in na yi guda 60 ma sai na kai la'asar, ba ni da sauri. Naira uku uku muke sayar da su. Da yumɓu da taɓo da toka da ruwa za a haɗa a yi. Toka za a haɗa a rufa, ruwa kuma za a haɗa a dandake bakin nan a ja da shi. Yumɓu a nan gangaren nan an yi bakin gadan nan, nan kan a ƙarasa gada, a nan ake zuwa ake haƙowa. Taɓo kuma sai an yi tafiya nan kwari ne inda ake lambu, a nan ake samo taɓo. To ni dai matsalar da nake fuskanta, in na zauna na ɗauko yumɓuna da taɓo, in ƴata ta yi kuka, ni da ba sauri ne da ni ba, matsalar da nake fuskanta zan zauna in bata, in na bata nono kan nan na bata, in na rurrufa kan na bata, za su iya buhe mun in ban lulluɓe ba. In kuma na rufe ma dai, in dai na yi wannan matsala dai ta samu ta kame min kuka, in ba yaro ne ya zo ya ɗauke min ita ba, zan iya kaiwa dare tunda ba ni da sauri. Matsalar da nake fuskanta kenan, amma in dai zan zauna ba abin da zai zo ya tashe ni. A na samu riba tunda na sai dabbobi, awaki na sai kuma tinkiya ma ta kasa gaskiya. Amma yanzu ga kaji da kaji, dan kaji da kaji suna nan. To ni shawarar da zan ba su kawai in ce su tashi su nemi na kansu. Tunda dai zaman banza ai ba zai kai su ba ko? Kamun ka zo ka ce a baka kwa ka ɗauki naka ka yi. To kaga naka ya rufa ma asiri. In ko mace ba ta sana'a ai kaga ko da yaushe a banban take. Ko ma ba ginin nan ba, ko ma wace irin sana'a ce, in dai kana juyi da kuɗi a hannunka ba a kwance kake yi ba, kamun ka ce a baka ai ka ɗau naka ka yi. To kaga ko ai ya rufa ma asiri. To ni jan hankalin da nake wa mata kenan, 'yan uwana wayanda suke kwance ba sa sana'a.
Ni sunana Wasila. Wannan kayan sana'a tamu muna haɗa shi ne, a ebo mana laka, a ebo mana yumɓun, sai mu haɗa shi da ruwa. Idan muka haɗa shi, sai mu rufa shi, mu masa gindi, mu mar murƙa. Sannan sai ya buhe, mu sa mar gargari, mu shafa masa ya yi ja. Sai a kai shi wajen gasawa. Idan aka gasa, su kuma sai su fanta, sai a sayar. To waɗanda suka fi saye, Turawa sun fi zuwa su saya. Idan suka saya, shi kuma amfaninsa za a iya zuba mar wuta ko a sa turaren ƙanshi ko kuma a sa na magani haka. To shi ne amfaninsa kawai. Sai sati muke haɗawa muke hafewa gaba ɗaya, ma hafi 400, 500 sannan a saya a ba mu kuɗi. Wannan baƙin shi ne laka, wannan kuma yumɓu. Wannan ba zai yiwu shi kaɗai ba, wannan ma ba zai yiwu shi kaɗai ba, sai an haɗa su gaba ɗaya, an haɗa su an cuɗa, sannan sai a kama yi. Ni dai sana'ar nan na taso na ga ana yi ne, ni ma kuma na koya nake yi. Na amfani kiwon akuya da na kaji gaba ɗaya. Idan yaro ya nemi maka kuka, za ka iya bari ka ɗauke shi, ko kuma idan yaro ba shi da lafiya ma, ko kai ma kanka za ka iya haƙura da har sai ka samu lafiya ka yi shi, ko kuma buƙata haka za ta tashi ka haƙura ka bar shi ka tafi. Ciniki dai da damina an fi cinikinsu, lokacin sanyi ba su fiye shiga sosai sosai ba.
Ba sai na tuna muku ba dai kuna tare da Arewa 24, Filinmu kenan na sana'o'inmu, kuka ga sana'ar tukane inda ta shekara 15 tana tukunya. Amma me wannan wani ƙalubale ne. Dan duk a zatona gaskiya na zaci maza kaɗai ke yi, ga sunan mata suna ɗan asusun su da kaskayen nan wanda yanzu duk yawanci in ka je biki shi ake baka a gudun tsarabar biki, kuma muna turaren wuta muna jin daɗi. Mata kun burge ni. Yanzu za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, ku kasance tare da mu, kar ku gusa daga akwatunan talabijin ɗinku.